Sani Leku, ma'aikaci ne a G9 operator. Abinda gwamna ya mana sai dai addu'a ta alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa kuma ya maimaita su huɗu zuwa huɗu takwas. Allah saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa. Ba mu taɓa wani gwamnatin da aka yi mana irin wani abubuwan ba. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya ƙara masa ɗaukaka da girma.
An gudanar da bikin ƙaddamar da rabon tallafin ne a gidan gwamnatin jihar da ke Dutse, inda ma'aikatan gidan gwamnati su 602 suka amfana da shirin, tare da sauran ma'aikatu da hukumomi. Gwamna Malam Umar Namadi ya baiwa kowane ma'aikaci ₦20,000 domin taimaka musu wajen gudanar da azumin watan Ramadana cikin sauƙi tare da iyalansu. Ya ce tallafin, wanda ya haɗa da shinkafa, taliya da sauran kayan abinci, na daga cikin shirye-shiryen jin ƙai da gwamnatinsa ke aiwatarwa duk shekara domin tallafawa ma'aikata da marasa ƙarfi. Gwamnan ya bayyana cewa gwamnatin jihar na kuma gudanar da shirin ciyar da masu azumi a cibiyoyi sama da 600 a faɗin mazaɓu 287 na jihar, inda ɗaruruwan jama'a ke cin gajiyar shirin a kullum. Ya ƙara da cewa shirin, baya ga taimakon jama'a, yana samar da ayyukan yi ga dubban masu girki da masu rarraba abinci a faɗin jihar. Watan Ramadana lokaci ne na tausayi da taimakon juna, shi ya sa gwamnati ta ɗauki matakan tallafawa ma'aikata da al'umma domin sauƙaƙa musu gudanar da azumi. Haka zalika, gwamnatin jihar ta faɗaɗa tallafin zuwa makarantun almajirai da na tsangaya sama da 500 a ƙananan hukumomi 27 na jihar. A nasa ɓangaren, kwamishinan jin ƙai da agajin gaggawa Auwalu Ɗanladi Sankara ya yaba wa gwamnan bisa faɗaɗa shirye-shiryen tallafin Ramadan, yana mai cewa adadin masu cin gajiyar shirin ya ƙaru sosai a wannan gwamnati.
Speaker, mai girma SSG, mai girma wakilin head of service, mai girma chief of staff, da masu girma kwamishinoni, 'yan uwana da ma'aikata da ciyamomi na local government da 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma gwamna, a yau kamar koyaushe wanda yake idan wannan wata ya kama, mai girma gwamna, kana yin wani abu wanda yake cewa babban abin alfahari a gwamnatin jihar Jigawa, wanda ba a taɓa yin sa ba a duka gwamnatin da ta shuɗe sai wannan karan da ake yi, tun daga kan ciyarwa, mai girma gwamna, har zuwa shi karan kansa wannan magana ta rabon kayan abinci da ake yi. Mai girma gwamna, a yanzu daga shigowarka kalmar da ka fara yi ka ce ka faɗa me yasa ba a ƙaddamar da abin nan ba tun kwana 3 da fara azumi da ka ba da umarni. Na ce, mai girma gwamna, tuba muke, saboda dalili ma'aikatan ne da kansu ka ba da umarni ka ce a yi, ka ce mataimakin gwamna ya wakilce ka, ya kira ni ya faɗa min, amma ma'aikata da kansu, mai girma gwamna, suka ce a neman musu alfarma ka bari sai ka zo ka yi da kanka, sun fi son su ganka ka ba su. Mai girma gwamna, ba laifi na bane, amma abuwa laifin su ne, su suka nema. Mai girma gwamna, abin da nake son ƙara bayani akai ƙwaya ɗaya ne, bari ɗan yi magana guda ɗaya wanda yake mu taɓa haɗuwa da ko mu sadu da 'yan jaridu mun yi magana ba tunda muka fara wannan issue ɗin, sai yau muka haɗu. Mai girma gwamna, yana neman alfarma ko sahalewa a kai dan yi magana ɗan kaɗan akan abin da ya shafi maganar ita karan kanta abin da muka fara na ciyarwa na Ramadan. Mai girma gwamna, a 2024 mun yi santoci, mai girma gwamna, guda 60, guda 609. Bayan an yi an gama an ciyar da mutane a wannan lokacin nan, mai girma gwamna, sama da mutum miliyan 5 da 'yan kai aka ciyar a jihar nan. Da shekara ta zagayo 2025, mai girma gwamna, ka ƙara santocin nan daga santa 609 ta koma santa 634. Mai girma gwamna, muka ciyar da mutane wajen miliyan 6 da 400 da 'yan kai a wannan lokacin nan. Mai girma gwamna, wannan shekarar da ta zo ita ma ka ƙara ƙarawa, ka buɗa daga 600, santa 634 aka komar yanzu santa 640. Mai girma gwamna, abin alfahari kuma abin jin daɗin shine a kowace santa a wancan karan mun yi, wancan shekarar da ta wuce mun yi ciyarwa wanda yake kaya abincin da aka ringa ba mutane a kowace santa ana yin akalla na mutum 300 zuwa 350. Wannan karan, mai girma gwamna, da ka dage sai ka ce cewa ba ka buƙatar haka, a ƙara a buɗa a kuma Tabbatar jama'ar da za su karba a duk center su kasance cewa kar yayi ƙasa da 420. Mai girma gwamna, abin da ake kenan yanzu, ba ma yin abinci ƙasa da, ba center da muka tabbatar cewa tana yin abinci ƙasa da 400 zuwa 420. To a bisa umarninka, abin da ka bayar, kowace center ce ta yi abinci ƙasa da wannan, za a dakatar, sannan kuma za ta dawo da kuɗin abin da ta yi ƙasa da wannan abin nan. Mai girma gwamna, idan ka buga za ka ga cewa a duk center yadda ka ce a yi abinci na mutum 420, in ka buga 420 sau adadin mutanen da suke yawan center, muna da center guda 640 da za mu samu a wannan shekarar wanda muka yi ta. Mai girma gwamna, za ka samu cewa a kullum ana ci da mutum 268,800 a cikin jihar nan. Idan ka buga mutum 268,800, in ka buga sau 30, mai girma gwamna, za ka samu mutum miliyan 8 da dubu 64 mutanen da za a ciyar da yardar Allah zuwa har ƙarshen shekarar. Mai girma gwamna, wannan abu ne abin alfahari wanda yake tsakani da Allah da Annabi shine na farko a jihar nan kai ka fara kirkiran harka ta ciyarwa ta azumi, wanda yake a shekara kowace lokaci idan ta zo tambaya, babban abin da yake bamu mamaki, idan muka zo sai mu ce, "To mai girma gwamna, wannan karan ba mu sani ba zai ƙara yi?" Sai ya ce wannan shekarar sai ma ya daɗa fiye da ta bara. Ba ƙaramin abin jin daɗi ba ne ba da kuma abin alfahari, kuma jama'a da suke ƙaruwa akan wannan abin, Allah Ubangiji ne kaɗai ya bar wa kansa sani waɗanda suke mora a cikin wannan issue ɗin nan. Mai girma gwamna, banda wannan, abin da zan yi magana guda ɗaya kai shine abin da muke yi akan wannan abin, muna iya taka tsantsan bisa yanda ka bada umarni. Farko za mu kasance kowane local government akwai vendor, akwai kuma sub vendors, wanda yake vendors din shi za mu tura, shi kuma ya tura wa sub vendors na magana kuɗi. Kullum ta Allah kowane vendor, mai girma gwamna, sai mun tura masa da ₦225,000 kowane vendor, sannan kuma based on wannan shi kuma ya tura wa waɗanda suke maganar na ƙasa, sannan a tabbatar an bibiya kuma mu tabbatar an yi. Za ka yi abinci na mutum 420 a wannan kuɗin da aka baka. Mun ba da guidelines da tsari na duk yanda ya kamata a yi. Mai girma gwamna, bayan wannan muka gama da magana abin da ya shafi magana ciyarwa, sai ka zo ka ce, "To banda wannan mu duba kuma abin da ya shafi tsangayu." Kake magana akan su karan kansu almajirai da suke cewa bara da wai, kadda a ce sun kasance bayan an sha ruwa su zama su ma sun rasa ina za su je su sama. Mai girma gwamna, su wa'annan tsangayu ka samu muka tabbatar, muka bincika duk tsangayu da suke a jihar Jigawa, mun zauna da alarammominsu da kuma duka tsari da aka bi, sai da muka tabbatar muka ba da jumla na tsangayu guda 565 da muke da su a jihar nan. Muka tantance, bayan mun tantance su akwai da muka hada muka yi merging akai wasu, sai da muka tabbatar mun samu 562. Wasu da ba mu tabbatar sun cika full tsangaya, sai muka tabbatar an haɗe. A bayan wannan ma sai da muka zo muka ƙara yin wani tsari guda ɗaya wanda yake muka ware da manyan tsangayu da waɗanda suke cewa matsagaita a tsangayin nan. Su karan kansu muna da manya-manyan tsangayu a jihar gaba ɗaya, muna da guda 203. Muna da wanda suke bin su kuma wata class na biyu shine muna da guda 362. Ya tara jimilla za ka ga cewa muna da guda 562 tsangayin da suke jihar Jigawa. Mai girma gwamna, ka ce to su abin da za a yi a tara da alaramomin mu yi kwamiti based on cewa shi vice chairman na kowace local government zai zama yana cikin, shi ne zai heading wannan kwamiti ɗin nan. Aka zo bayan shi, mai girma gwamna, muka yi wanda yake da shi shugaba a local government ɗin nan na limami da kuma hakimi, aka hada dai aka kwamiti sosai da SA wanda suke na monitoring, aka yi kwamiti, concrete committee, wanda su za su yi monitoring wannan kayan abincin da kace za a ba su, shinkafa da taliya. Mai girma gwamna, kasa za mu ware akwai shinkafa sama da guda 3,000, akwai taliya sama da guda 6,000 da kace a je a bi ƙasa kowanne a ga yanda za a yi a ba wa su wa'annan tsangayun nan. Based on wannan, mai girma gwamna, ina tabbatar maka da yardar Allah ba za mu baka kunya ba, za mu yi iya yanda aka yi kuma yanda ka ba da tsarin nan za mu yi mu tabbatar kayan nan ya je ƙasa wajen jama'a da yardar Allah. Banda wannan, mai girma gwamna, mu dawo kan abin da za mu kaddamar yanzu, shi ma abin da ya shafi kayan abinci wanda ka ce za a kaddamar. Mai girma gwamna, akwai kayan abinci wanda za mu raba, wanda shi ma tsari ne na farko da aka fara. Wannan shine farkon da muka san cewa duk sanda aka ce watan azumi ya shiga za ka ba da kayan abinci da ya shafi ministries, agencies da kuma su karan kansa gidan gwamnati, gidan mataimakin gwamna, speaker, SSG, duk waɗannan manyan ma'aikatan za a tura musu da kowa kayan abincin ma'aikatan kenan, don su karan kansu ma'aikatan su samu ƙarfin jiki, su san da cewa suna aiki ne kuma ana ganin abin da suke yi. Su ma kuma za a saka musu da alkhairi.
Mai girma gwamna, ka saka cewa muka ware su ma kayan abinci da ministries ɗin da agencies. Mai girma gwamna, sai da muka hada, muna da ministry da agencies, an ba mu alƙalama bisa umarni na shi head of service da muka zauna muka ware, muna da guda 112 wanda yake a faɗin jihar, wanda su ne ministries da agencies da muke da su. Bayan nan muka kasance, mai girma gwamna, muna da akalla a ciki muna da 3,600 da wajen 82 ma'aikatan da suke aiki a wayannan ministry da agencies ɗin nan. To mai girma gwamna, a yau zaka kaddamar, zaka fara da su karan kansu. Dama an ce ita ce uwa maba da mama, ita mai government house. Zaka fara da kaddamarwa a nan government house yanzu, wanda zaka kaddamar da mutum 602 ma'aikata na cikin gidan gwamnati. To mai girma gwamna, ba abin da zan ce sai dai in ce Allah Ubangiji ya saka da alkhairi bisa wannan tagomashi da kake yi wa mutanen jihar Jigawa da ma'aikatan jihar Jigawa da kowa da kowa. Burin mu, Allah Ubangiji ya sa mu gabaɗi gabaɗin baɗi akan wannan abin da kake yi, kuma Allah Ubangiji ya taimake ka, Allah Ubangiji ya ƙara dafa maka, Allah Ubangiji ya saka duk wasu ko wanda suke hasada ko wanda suke adawa ko wanda suke ganin cewa za su iya ga wajen nan, Allah Ubangiji kuma ya baka sa'a, kuma Allah Ubangiji ya baka sa'a, Allah ya ɗora ka akan makiya, Allah Ubangiji kuma ya saka 4 plus 4 mu gama lafiya.
Wasu daga cikin ma'aikatan da suka amfana sun gode wa gwamnatin jihar, suna cewa tallafin ya zo a daidai lokacin da suke bukata.
Mana sunanka.
Na gode, Haladu ne.
Na to yanzu kai ma'aikacin ina ne?
A ni ma'aikacin DCDA ne.
Na to yanzu me gashi an baka wannan tallafi, me za ka ce?
Abin shi ya godiya wallahi. Allah saka alheri. Ubangiji Allah Allah ƙara buɗe. Allah ƙara haske.
Da faɗa mana sunan tukuna.
Garba ɗan Leto.
Na to me za ka ce game da
Ni wannan abu da aka bar, Allah kyauta, Allah da ya gwamna. Allah sa ya tayi tayi. Ubangiji Allah ya waƙa shi. Wani Allah babu sa'a kuma lahira.
Rabon tallafin Ramadan na daga cikin matakan gwamnatin jihar Jigawa na inganta rayuwar jama'a da ƙarfafa jin daɗin ma'aikata a faɗin jihar. Daga fadar gwamnatin jihar Jigawa, Ali Rabiu Ali, labaran Muhasa.
Speaker, Jigawa State House of Assembly. Okay. Sa an ce na yi Hausa kuma na yi takardata da Turanci. A mai girma shugaban majalisar zartarwa ta a mai girma sakataren gwamnatin jihar Jigawa, mai girma shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Jigawa, a members na majalisar zartarwar jiha, 'yan majalisu, 'yan uwana permanent secretaries, advisors da sauran jama'a, assalamu alaikum. Zan fara da miƙa godiya da farin ciki ga mai girma gwamna a cikin wannan azumi mai alfarma da Allah ya sa aka tuna da ma'aikata domin su masu amfani ta gomashi irin da wannan gwamnati. Wannan wani ɓangare ne daga cikin abubuwan da gwamnatin mai girma gwamna ta yi ko take aiwatarwa. Kaɗan daga ciki sun haɗa da tsarin bawa ma'aikata bashin noma, inganta albashi na jihar Jigawa, buɗewa shaguna shago domin sai da kayan masarufi ga ma'aikata a cikin farashi mai sauƙi. Yanzu kuma Allah ya kawo domin aiwatar da wannan yanayi tsari domin tallafawa ma'aikata a ba su kayan abinci su ma domin su ci da iyalinsu. A madadin ma'aikatan jihar Jigawa, muna miƙa godiyarmu, muna kuma fatan Ubangiji Allah ya sa 4 plus 4 kamar yadda mai girma kwamishina ya faɗa, duk wani abu da zai kawo tangarɗa ko wani abu da zai kawo matsala, Ubangiji Allah ka magance shi. Duk wani mai nufin wani abu, Allah ka san shi, ka fi shi. Allah kai ka ga dama ma i motsa, Allah kai mana maganinsa.
Masu kallon mu da sauraron mu, a gwamnatin jihar Jigawa ta shirya tsaf kamar yadda bayana, ta samar da kayayyaki haka da za ta raba wa ma'aikatanta na gidan gwamnati da kuma a gurare daban-daban ma'aikatan na jihar Jigawa. Tun shekarun baya da suka wuce an yi a wannan karan ma gashi nan ta shirya abubuwa da dama da sauransu, da akwai shinkafa, akwai taliya, akwai gero, Da akwai kuma masara. Insha Allah za a ci gaba da wannan rabe-raben kamar yadda aka sani. Kamar yadda aka sani cewa a cikin wato ƙudurori 12 na mai girma gwamnan jihar Jigawa, da akwai fitar da mutane daga cikin raɗaɗi da dukkan wasu abubuwa da ake yi na talauci da kuma wasu abubuwa. To yana ɗaya daga cikin duk irin kabakin arzikin da gwamnatin jihar Jigawa wato take kawo wa gwamnati, take yi wa al'ummata, take yi wa ma'aikatan da sauransu. To banda wannan ma, da akwai wasu kayayyakin da za a kawo domin a raba ma sauran al'umma. An rarraba a baya, kuma za a ci gaba da duk wanda bai samu ba, ana ƙoƙarin Allah da za a samu. Ali Rabiu Ali daga fadar gwamnatin jihar Jigawa, labaran Muhasaba.